Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci ya yi magana game da sakin sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna, inda ya kafa wasu tambayoyi.
Menene doka ta tanada a tsarinku? Kora ne? Ɗauri ne? Hukunci ne? Yana da kyau a yi wa mutane bayani.
Wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Daya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a Najeriya ya yi magana kan sakin Seaman Abbas Haruna tare da koran shi. Malamin ya yi da cewa ya zama wajibi hukumar sojin ruwa su fito su yi bayani wa jama'a kan dalilin da yasa suka saki ki tare da korar Seaman Abbas Haruna, domin a cewarsa idan ba su yi bayani ba, jama'a da yawa za su fasara a matsayin sun yi wa zalunci wa Seaman Abbas Haruna. Haka zalika malamin ya yi magana kan hoton da ya bayyana a shafukan sada zumunta, wadda aka ga Seaman Abbas Haruna saye da wani farin takarda a hannunsa, yayin da kuma aka ga jami'an sojan ruwa saye a gabansa sanye da yunifom fari. Malamin ya ce yana da kyau a yi wa mutane bayani kan dalilin koren Seaman Abbas Haruna, ba dai a ga hoto a shafukan sada zumunta ba. Sashin Hausa na BBC dai ta tabbatar da cewa mai magana da yawon rundunar hedikwatan tsaron Najeriya, General Tukur Gusau, ya tabbatar musu sakin Seaman Abbas Haruna tare da korarsa daga aiki.
Menene doka ta tanada a tsarinku? Kora ne? Ɗauri ne? Hukunci ne? Yana da kyau a yi wa mutane bayani. Ba kaɗai a ga wani hoto ba, wani da farar riga, wani riƙe da takarda, cewa wannan an sallame shi. Wannan zai sa al'umma su munana muku zato, su yi zaton ƙila kun zalunce shi ne, alhali kuma ƙila kuna da dalilai da zai sa a kore shi. Don mu muna goyon bayan wanda ya saba da irin sabawa da ta cancanci kora, a hukunta shi, a kore shi din, saboda kada ya ɓata wannan aiki mai daraja. To amma kowane ne, muna fatar a yi masa adalci. Wannan shine kiran mu, a yi masa adalci. Sannan a lura da yadda al'amura suke. Yawan ba yara horo, matasa, a aiki na sanin makami da yaƙi, kuma daga baya a kori mutum, akwai haɗari ga ƙasa. Akwai haɗari, ya kamata a yi tunani. Akwai hanyoyi da dama da za a yi abin da ya kamata. Ba ma zargin hukumar Navy da ƙetare iyaka, tun da ba mu san haƙiƙanin abin da ya yi ba. Kamar yadda shi kuma ba za mu yi wata magana a kansa ba, illa mu taya shi murna da Allah ya sa ya fito daga ɗauri. Sannan mu roƙa masa Allah a matsayinsa na ɗan uwanmu, Allah ya bashi mafita. Ita kuma wannan mata tashi da ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi.
To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.